Za mu fara rahoton namu ne da ƙasar Chadi. Shugaban gwamnatin soji na Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya sa hannu kan wani ƙudirin afuwa ga fursunoni 110 da aka tsare su bayan wata zanga-zangar da aka gudana a birane daban-daban a ƙasar, wanda aka yi ta a watan Oktoban bara. An samu waɗanda aka yi wa afuwan ne wanda galibinsu matasa ne da aikata laifuffuka, gudanar da jerin gwano ba bisa izini ba, wanda ya jikkata jami'an tsaro da kuma ƙona wasu kadarorin gwamnati. Sama da mutane 600 ne aka kama bayan tarzoman da ta ɓarke a ranar 20 ga watan Oktoba shekarar 2022, ciki har da yara wanda suke ƙasa da shekaru 18, inda aka iza su zuwa gidan wani gidan yari da ke tazarar mil 600 daga birnin N'Djamena, babban birnin ƙasar. Da dama dai a watannin da suka gabata, gwamnatin mulkin sojin Chadi ta yi wa wasu afuwa, sai dai kuma a yanzu wasu na kokawa kan yadda suka ce 'yan uwansu sun yi ɓatan dabo. Idan muka tsallaka Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kuwa, tsohon shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila ya yi watsi da zargin da makwabciyar ƙasarsa Uganda ta yi masa da baiwa ƙungiyar 'yan tawayen Islama mafaka tare da ba su daman wawura albarkatun ƙasa. A makon da ya gabata ne dai shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya ce Mr. Kabila ya baiwa 'yan ƙungiyar Alliance Democratic Force, wanda aka fi saninsu da ADF, damar kafa manyan wasu sansanonin haƙar zinari da kuma sayar musu da katako. An kafa ƙungiyar ta ADF ne a shekarar 1990, kuma ta ɗauki makami ne domin yaƙar shugaba Museveni bisa zargin sa da cin zalin da ake yi wa musulmi. A ƙarshe zamu yada zango ne a Koriya ta Arewa. Wani sojan Amurka ya ƙetara iyakar cikin Koriya ta Arewa, inda aka yi yaƙinin cewa hukumomin ƙasar suna tsare da shi. Bayanai sun nuna cewa sojan ya ƙetara zuwa ƙasar Koriya ta Arewa ne daga Koriya ta Kudu ba tare da samun izinin hukumomin ƙasar ba. Jami'in dai yana ran gadi ne a kan tudun mun tsira da ke tsakanin ƙasashen biyu kafin ya ƙetara zuwa iyaka. Kafar watsa labarai ta CBS ta ce don asali dai ana yunkurin mayar da wannan jami'in sojan Amurka gida ne domin ya fuskanta hukuncin kan wani laifi da ya aikata, inda ya silale daga filin jirgin sama kuma ya tsallaka zuwa iyakar Koriya ta Arewa.